Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da azurta mu da haɗuwa a yau. A yau azumi 23 ne ko? Yau azumi 23, wanda ya daidai da a watan Ramadan shekara ta 1441. A yau kuma 16 ga watan Mayu shekara ta 2020. Cikin darasinmu na 20 daidai a cikin littafin Salatu Tarawih, sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah, sallan nafila, sallan farilla, da duk wani nau'in ibada a yi shi kala da iri ɗaya da wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aikata. A jiya ba mu samu damar karatu saboda wasu technical issues, amma yau insha Allah za mu shiga kaset na 20 da ikon Allah. Yau za mu yi magana akan zikiru man ankara a ziyada min ulama, ambatan malaman da suka yi magana akan ƙari, suka yi inkari akan ƙari, akan ƙarawa ya wuce raka'a 11, don kada wasu su ɗauka ko Sheikh Albani ne kaɗai yake ganin cewa ba a ƙarawa akan raka'a 11. A'a, ba haka ba ne. Shi ma yana da magabata cikin malamai da kuma na yanzu waɗanda su ma suke hana a ƙarawa akan raka'a 11 ko kuma raka'a 13. Za mu kawo maganganunsu tare da hujjojinsu insha Allah ta'ala. Mala ya ce wali zalika naqulu, saboda haka ne muke cewa law sabatat ziyada ala al-ihda ashar raka'a, da a ce ƙari akan raka'a 11 ya tabbata fi salatul qiyam an ahad min al-khulafa'i rashidin, dangane da sallan dare da an samu daga wajen wani daga cikin sahabbai khulafa'ur rashidun aw ghairihim, ko wasu daga cikin su wanda ba su ba, min fuqaha sahaba, na daga cikin malamai sahabbai, lama wasa'ana illa alqawl bi jawazihi, da ba za mu tsaya bata lokaci ba face mu ce ya halatta a wuce raka'a 11. Amma tunda babu wani khalifa, babu wani sahabi, babu wani faqihi cikin sahabbai da ya taɓa wuce raka'a 11, ƙarƙashin haka ba mu da lokacin da za mu goyi bayan abin da ba haka ba. Kuma da sun aikata fiye da raka'a 11, da ba mu da buƙatar ɓata lokaci wajen hana ƙarawan, sai dai mu ce kawai ya halatta aikata. Ƙarƙashin haka Mala ya saki layi ya ce wa hadha idza kana ghairu mu'allal bi'illatin yaqtadi zawaluha zawal al-hukmi lima sabaqa bayanuhu. Ce wannan idan ya kasance ba a yi masa wani ta'alili da wata illa ba wanda za ta iya kaiwa zuwa ga gushewansa, wanda kuma idan ya gushe to hukunci zai iya gushewa. To balle babu wani illa da ya nuni zuwa ga halascin ƙarawan, bal sai dai nassoshi da suka yi nuni da asari da suka yi nuni akan tsayawa akan raka'a 11. Kuma dama ita sunna ba a kintatawa, ba a ganin kawai in za a iya yi, a'a, sai iya abin da aka ce ka aikata. Malai ci gaba cewa la'alimna bi fadlihim wa fiqhihim wa bu'dihim an al-ibtida'i fi ad-din. Sannan malai ya ce da mun sani saboda falalansu da fahimtansu da addini da kuma ƙoƙarin nesanta kansu da ƙirƙiro abu cikin addini, wa harsihim ala nahayin nasi anhu, da kuma ƙoƙari da son hana mutane aikata biɗa, da Sun yi hakan, to da mun ce ya halasta, amma da yake ba su yi hakan ba, kaga ba za mu ce ya halatta ba. Walakin lamma lam yathbut dhalika anhum ala ma salafa bayanuhu lam nastajzi alqawl bi ziyada. Amma tun da ya kasance ba a samu daga wajen wayancin sahabban ba, ba a samu sun yi fiye da raka'a 11 ba, ko kuma sun yi fiye da raka'a 13 ba, to ba zai yiwu kawai don wani malami ya ce a ƙara a ƙara ba. Wa salafuna fi dhalika a'immatun fuhulun fi muqaddimatihim al-imam Malik. Na daga cikin magabatanmu wanda suke goyon bayan kada a ƙara akan raka'a 11, akwai manya-manyan malamai, gima-giman malamai, fahul kenan. Fahul, gima-giman malamai, cikinsu akwai wato Imam Malik ibn Anas, shugaban mazhabin Malikiya kenan. A fi ahad alqawlaini, a cikin ɗaya daga cikin zantukansa ya goyi bayan kada a ƙara. Qala Suyudi, Imam Suyudi ya faɗi a cikin Al-Masabih fi salati tarawih, ya faɗi cikin mujallad na 2 shafi na 75, yake cewa wa qala al-Jawri, Imam al-Juri kenan, wa qala al-Juri, Imam al-Juri ya faɗi min ashabina, ɗaya daga cikin 'yan mazhabobinmu, ya faɗi ya ce an Malikin, an samu daga Malik ɗan Anas, annahu qala, cewa lallai Malik ɗan Anas ya ce alladhi jama'a alaihi nasu Umar ibn al-Khattab ahabbu ilayya, wanda Umar ɗan Khattab ya tara mutane ya aikata shi, to ya fi soyuwa gare ni. Wa huwa 11 raka'a, kuma shine raka'a 11. Annan Malik kuma bai ma kira magana raka'a 20 ba dan ya san bai inganta ba. Wa hiya salatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma abin da ya aikata ita ce sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qila lahu 11 raka'a bil witr, an tambaye shi sallan dare raka'a 11 har da wutiri? Qala na'am, sai ce eh, har da wutiri. To da wutirin da sallan daren duka a waje ɗaya suke. Kada wani ya zo ce maka a raka'a 11 shine wutiri, sannan kana iya ƙara kuma raka'a 10 daban. A'a, kamar yadda muka ji a baya wasu suna ganin haka ɗin. To har da wuturin da sallan daren duka raka'a 11. Wa 13 qaribun, haka nan raka'a 13 shi ma yana kan daidai. To a za mu ga malam ya saki layi dan ya yi sharhi akan wannan Aljuri din, sai ce bi dhammi awwalihi, ta hanyar yi ma a jimin dhamma. Wa fi man yunsabu ila hadhihi nisba min fuqaha'i ash-shafi'iyya kafra, ya daga cikin wa'anda ake jingina shi. Wa fi man yunsabu ila hadhihi nisba, a cikin shi yana cikin wa'anda ake jingina su da wannan annisba ɗin, dangantawa, Aljuri, dan Juri kenan. Min fuqaha shafi'iyya, yana daga cikin malaman Shafi'iyya kafara, kuma suna da yawa. Faminhum Umar ibn Ahmad al-Juri, akwai Umar ibn Ahmad al-Juri, shi ma al-Juri ne kuma dan mazhaban Shafi'iyya ne. An Abi Hamid ibn Sharqi, daga Abi Hamid dan Sharqi, wa wasmihi Umar Ahmad ibn Muhammad al-Juri, shi kuma sunansa Umar dan Ahmad dan Muhammad dan Juri. An Abil Husayn, daga wajen Abil Husayn al-Khaffaf. Wa anhu Wajihu wa akhuhu Zahir Kunaita, Zahir kunyatuhu Abu Mansur. Daga wajensa kuma wajen wato abokinsa an samu wani Zahir, wato wanda ake mai alkunya da Abu Mansur, wanda ya rasu a shekara ta 469. Kenan akwai malamai da yawa wanda suke daga wannan nisba ɗin ta Jur, kuma gaba ɗayansu za ka samu 'yan Shafi'iyya ne. Ga wanda muka ambata sunan shi na farko shine Umar ibn Ahmad da kuma Abu Mansur. Sannan zakarahum al-Hafiz Muhammad ibn Nasiruddin ad-Dimashqi, Muhammad ibn Nasiruddin ad-Dimashqi ɗan ƙasan Damascus, Ya ambaci wa'annan malamai a cikin littafinsa mai suna Tawdihul Mushtabih ko kuma Tawdihul Mushtabah. Ya faɗi wannan a cikin shafin 199, mujallar na biyu, kuma shafin 192. Wala adari ai ha'ula'i thalatha arada Suyuti rahimahullah. Ban sani ba a wanne ne daga cikin wa'incan malamai uku da muka ambata Imamu Suyuti yake nufi da ya ce qala al-Juri. Ban sani ba shin Umar ibn Ahmad shi ne yake nufi da Aljuri ɗin, koko wannan, koko Wajih, koko Zahir. Umar ibn Ahmad ko Wajih ko Zahir. Ya ce bai san wani daga ciki Albani yake a Malam Suyuti ke nufin Aljuri ɗin ba. So amma dai ala ayi halin ɗaya ne daga cikin 'yan mazhabobin Shafi'iyya. Sannan malam ya ce fa'ida, ga wata fa'ida guda ɗaya. Kitabu Tawdih hada, wannan littafi na at-Tawdih, wato Tawdihul Mushtaba ɗin da muka ambata, Tawdihul Mushtaba, ga wani ilimi da ake so a koya mana a cikinta. Yace huwa kama zakartu lil Hafiz Ibn Nasiruddin, kamar da na ambata babban malami mahaddaci na hadisai, masanin hadisi Muhammad ibn Nasiruddin ad-Dimashqi, wa huwa makhtut, littafi da wanda yana nan an ɗabba'a shi kuma an rubuta, yana ajiye, ba a yaɗa shi ba dai sosai. Fi thalathi mujalladatin, yana nan a cikin mujalladi guda uku, mahfuzun fi khazanatil maktaba zahiriya, an killace shi a cikin ajiya na maktaba a zahiriya. Wa qad dhahaba al-ustad Yusuf al-Ish fi fahar sit makhtutat al-maktaba qism at-tarikh sahfa 21. Shi haƙiƙa babban malami Yusuf al-Ish a cikin a garin Fahar Sit, wato ya tafi, wato ya dudduba dukkan littattafan da aka rubuta su amma ba a wallafa su ba, aka tankaɗe su amma ba a riga an yaɗa su ba. Ya ce haƙiƙa a shafi na 21 an samu wani feji da ya ɓata. Taba'an libruklimin ila annahu lil Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, cewa ai littafi ne na Ibn Hajar al-Asqalani. Wa huwa khat'un bayyinun wa indi alaihi adilla kathira, wanda hakan kuskure ne, kuma ni a wajena akwai hujjoji masu yawa. Zakartuha fi ta'liqi ala juz'in fi, na ambata a cikin ta'aliki na wani ɓangare da cikin littafin, wanda a ciki akwai masail Abi Ja'far Muhammad ibn Uthman ibn Abi Shayba shuyukhuhu. A wani ɓangare na matsaloli na Abu Ja'far Muhammad ibn Uthman ibn Abi Shayba shuyukhuhu, wala majala li dhikriha al'an, amma nan ba mahallin tattaunawa ba ne. Wayannan kawai ta'aliki ne malai yana so nuna mana cewa wancan littafi na Tawdihul Mushabbah littafi ne na wancan Alhafiz Muhammad Nasiruddin ad-Dimashqi, sabanin abinda wasu suke cewa a'a wai na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ne, wanda hakan kuskure ne. To sannan sakin layi na biyu wanda malam yayi a nan, yake cewa a tunda yake cewa yushiru bidhalika ila ba'd riwayati an Aisha, maganan da Imam Malik ke bada amsa akai yana ishara ne zuwa ga ɗaya daga cikin ruwayoyin da aka samu daga Aisha, Allah ƙara mata yadda. Wa qad tarajjaha indana kama sabaqa bayanuhu, kuma wanda shine zancen da yafi inganci a wajen mu kamar yadda bayanin sa ya gabata, cewa da tarawihin sa da wutirin gaba ɗaya raka'a 11. An raka'ataini minhuma sunnatul isha, sannan raka'a biyu a cikin wannan raka'a 13, raka'a biyun ciki akwai sunnatul isha, raka'a biyu da ake ne bayan sallar isha'i gajeruwa alba'diyya. Wa ya'ti lahu ziyaratun tawdih, nan gaba za mu ƙara faɗin bayani akan abin da ya sa ya zama raka'a 13, ya zama raka'a 13.
Asali raka'a 11 ne, amma yakan zama raka'a 13 idan ka haɗa hadda lissafin raka'a biyu na nafila bayan sallar isha'i, sai ya koma raka'a 13, amma asali raka'a 11 ne. Qala, sai ya ce wala adri min aina ahdatha hadha ruku'u al-kathir. Sai ce ban sani ba a ta ina ne wancan bawan Allah ya samu daman ƙara raka'o'i da yawa. Wannan yana faɗi ne domin ya yi raddi ga wani wanda yake wuce raka'a 11 ko raka'a 13. Ya ce amma ban san a ina ne wannan bawan Allah ya samo inda zai yi raka'o'i da yawa ba fiye da raka'a 13. Kaga wannan alama ne na cewa ba wai sunna ne yin raka'a fiye da 13 ba. Na'am. Wa ya Arabi yana daga cikin malaman da suka goyi bayan raka'a 11 ko 13 kaɗai bayan Imam Malik. Akwai Ibn Arabi, akwai Ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi shine malamin sunna. Ibn Arabi kuma shine wani malami wanda bai kai Ibn al-Arabi riko da sunna ba da kuma kiyaye sunna da kyau. Saboda haka yana da kyau mu kiyaye, in ka an ce Ibn al-Arabi to ana nufin asalin wato malamin sunna din kenan, wanda aka ce malami na mazhaban Malikiya. Shi ma ya faɗi a cikin Sharhu Tirmidhi ba'da an ashara ila riwayat al-muta'arida an Umar, bayan ya ambato ruwayoyin da suke karo da aka samu daga Umar dan Khattab. Ɗaya ruwaya tana cewa 20, ɗaya tana cewa 11, amma mun riga mun yi bayanin cewa na 11 ne kaɗai ta inganta, ruwaya kuma ta raka'a 20 bata inganta ba. Yace wa ila alqawlu annahu laysa fi qadri raka'ati tarawih haddun mahdud, har zuwa inda yayi magana cewa lallai babu wani adadi da aka iyakance a cikin sallan tarawihi. Duk yana koro mana bayanin da ya tattauna a cikin littafi na Sharhu Tirmidhi din ne. Yace amma duk bayan ya kammala sai ya ce was sahih, abin da yafi inganci ba wai raka'an da inda aka ce a yi sallan tarawihi babu adadi ba. Abin da yafi inganci shine kai sallan tarawihi mai adadi. A taƙaice dai a nan Ibn al-Arabi ya kawo ruwayoyin da suka yi karo biyun duka, ya kuma kawo ruwayan da ta ce ana iya yin raka'a fiye da 11 babu adadi. Kina ya kawo fatawoyin malamai. Amma bayan ya gama kawo zantukan gaba ɗaya sai ce wa sahih, abin da ya fi inganci, an yi salli 11 raka'a, yayi sallah raka'a 11 a salatan nabi sallallahu alaihi wasallama, irin sallar da musallama yayi, wa qiyamuhu, da tsayuwarsa. Fa amma ghair zalika min al'adadi, amma akasin haka na daga adadi da ake yi na wato tarawihi, fala asla lahu wala haddun fihi. Yace ba shi da asali wannan, kuma bai da hujja, bai da tushe, bai da makama balle tushe, duk abin da ya wuce raka'a 11. Fa idza lam yakun budda min al-hadd fama kana an-nabiyyu alaihi salatu wasalam yusalli. Duk abin da yake ba a mai haddi ba, to ko shakka babu ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, ba kuma shine musallam yake aikatawa ba. Ma zada an-nabiyyu alaihi salatu wassalam fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. A cikin Ramadana ko a wajen Ramadana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wuce raka'a 11 ba, kamar yadda ya zo a ruwayan Aisha. Wa hadhihi as-salah hiya qiyamul layl, wannan sallah ita ce sallan dare. Wa wajaba an yuqtada fiha bin nabiyyi alaihi salatu wassalam, sai zama wajibi a yi koyi da manzo Allah sallama ba wani ba. Wali hadha sarraha al-imam Muhammad ibn Isma'il San'ani, haka ya sanya babban malami mai sharhin littafin Bulughul Maram Muhammad ibn Isma'il as-San'ani Yayi bayani a cikin littafin Subul Salam al-Mawsula ila Bulugh al-Maram, yace anna adad al-20 fi tarawih biɗa. Kai tsaye lallai yin sallan tarawihi ko sallan dare raka'a 20 biɗa ce kai tsaye. Ka duba mujallad na biyu, shafi na 11 zuwa na 12. Yake cewa walaysa fil bid'ati ma yumda, kuma a cikin biɗa babu wani abu da ake yabo ko a ce abu ne mai kyau. Bal kullu bid'atin dalala, sai dai maganan gaskiya dukkan biɗa bata ne, ko da ko bid'an a cikin ibada take. Sai malam ya saki layi zai ƙarin bayani, ya ce wa min hadha wa ma qablahu ta'allam بطلان قول أولئك المؤلفين في رسالتهم صحفة 61. Daga wannan maganar na Imamu San'ani zaka gane bacin maganganun malaman can da suke faɗi a littattafansu. Shafi na 61 suke cewa wai wa qad aqarra sahaba radiyallahu anhum ba'dahum min at-tabi'ina wa ba'dahum bit-tawatir ila yawmina al-qiyam bi 20. Da suke cewa hakika wai sahabbai, Allah ƙara musu yadda, sun tabbatar da halaccin raka'a 20, da wanda suka zo bayan sahabbai daga cikin tabi'ai da wanda suka zo bayan tabi'ai sun tabbatar da hanyoyi masu yawa ila yaumina har zuwa yau, sun tabbatar da cewa ana iya raka'a 20. Wannan maganan yana cikin littafin su al-Isaba fi man za'ama nusratul khulafa'i rashidin wa sahaba, wanda anan suke ta ƙoƙarin kare raka'a 20. Malai shi to wannan maganan nasu bai inganta ba, li'annahu lam yasih dhalika an ahad min as-sahabati kama taqaddama tahqiquhu. Sani cewa lallai bai inganta ba daga wajen wani ma daga cikin sahabbai cewa yayi raka'a 20 ɗin, kamar da aka yi magana a baya. Duk ruwayoyin da suke kawa ba su inganta ba. Bal zalika mu'allifun li amri Umar radiyallahu anhu, mukhalifun li amri Umar radiyallahu anhu. Bal ma duk wanda yayi haka to ya saba ma abin da Umar dan Khattab ya bada umarni a aikata na cewa a yi 11 raka'a, raka'a 11. Thumma qalu, sannan suka sake cewa a wani waje, walam yashuddu ahadun minhum bi man'iha ghayra hadhihi ash-sharmiza allati zaharat fi zamanina ka Sheikh Nasir wa ikhwanuhu. Wai suke cewa babu wani wanda ya fanɗare daga goyon baya da raka'a 20, a babu wani wanda ya fanɗare, kowa yana goyon baya, ba wanda ya hana, amma banda 'yan karambani wanda suka bayyana a wannan zamani, cikinsu akwai a Sheikh Muhammad Nasir Albani da 'yan uwansa, su ne malaman zamani, 'yan karambana maganin zoman bana, 'yan bani na iya. Wai Sheikh Nasir Albani da 'yan uwansa, sauran malamai kenan wanda suke goyon bayan raka'a 11 kaɗai, su ne malaman zamani. Malaman zamani 'yan bani na iya su ne kaɗai ba su yadda a wuce raka'a 11. Wanda kuma mun ji a baya gashi Imamu San'ani ya faɗi a cikin Subulus Salam, shi ɗan zamani ne, shi ma ɗan karen bana ne kenan. Ba su karanta wannan maganar nashi za su ce a 'yan karen bana. Shin ba su karanta wannan maganar da muka yi magana na Ibn La'arabi ba da ya faɗi? Ba su karanta ba ne cewa Maliku ya hana a yi fiye da raka'a 11? A ƙarshe sai ya kawo abin da ya fi inganci, shi ma Ibn La'arabi ɗan ba na iya ne. Sannan sun manta da magana Imamul Juri ne, Imamul Juri wanda shi ma ya samu daga Malik ibn Anasin, sun manta ne kwata-kwata da shi ma ya ce raka'a 11 ne a wata ruwa da ya samu daga Malikun, ko raka'a 13. Shi ma Malikun ɗan karen bana ne, wanda shi ma yana cewa ɗan bani na iya kenan. A'a, wannan maganar nasu ba haka ba ne. Wannan maganar nasu ba haka ba ne. Fama rabi hat tijaratuhum, kasuwancin da suka zuba a littafin su bai riba ba. Ƙarƙashin haka ba kowane malami ne in ya faɗi a wata littafi kaza abin ke zama addini ba. Tunda in ba haka ba, ya za a yi wani ya tashi ya ce wai Sheikh Albani da 'yan uwansa su ne kaɗai malaman zamanin da suka ce kada a wuce raka'a 11, bayan ko ana mun ambata Ibn al-Arabi wanda ya rasu shekara kusan 708 baya, shi ba su karanta magana Ibn al-Arabi ba ne da har za su ce Malaman zamani ne kaɗai ba su yarda a wuce raka'a 11 ba, su ne kaɗai ba su yarda a wuce ba. Amma nufin su kenan malaman baya kakaf sun yarda a wuce raka'a 11. Kaga wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, kuma hakan ya kauce daga adalci na ilimi. Sai malam ya ce wa hadha jahalun minhum aw tajahulun, wannan jahilci ne kawai suka zuba a wannan littafin nasu, ko kuma ƙoƙarin jahiltar da kansu da gangar, su nuna sun manta ko ba su san da maganar Imam Malik wanda muka ambata ba cewa shi ma raka'a 11 yake cewa kaɗai. Sun manta da maganar Ibn al-Arabi, sun manta da maganar Imam San'ani, sun ce wai mu ne 'yan zamani muke hanawa kaɗai, amma ba wanda ya hana. Wa ghairihim, da wasu malamai da yawa, mimman la nadhkuru aqwaluhum, cikin wanda ba za mu ambaci zantukan su ba saboda yanayin lokaci. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala lam yata'ahhad lana an yahfaz alaina qawlu kullu man ankara shay'an yukhalifu sunnah. Shi lalle Allah madaukakin sarki ba zai kama mu ba, ba zai kama mu ba, kuma ba zai ɗaura mana laifi ba, domin yana kare sunnan sun don ya ɗaura mu a matsayin wakilai masu kare sunnarsa. Allah ba zai kama mu da laifi don mun ƙoƙarin kare sunnarsa ba. Kuma hakan an yahfaza alaina qawla kullu man ankara shay'an yukhalifu sunna. Allah muke roƙo ya kare mu daga dukkan maganan wanda yake maganan da take ƙoƙarin yin faɗa da sunna. Wa inna ma ta'ahada lana, alhamdulillah, Allah muke ba mu kariya domin muna ƙoƙarin kare sunnar annabi sani bi hifzi sunnati nafsaha wa qad istabanat lana, hakika hakan ya bayyana a gare mu. Falam yajzi an nad'uha li qawli ahadin, domin ba mu bari ba saboda maganan wani, kama sayati an al-imam Shafi'i rahimahullah, kamar da zai zo nan gaba daga Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yadda. Kuma qalu, sai kuma suka sake cewa wa ta'anu fi hadhihi al-ummati min awwaliha ila akhiriha, sun yi illa a cikin wannan al'umma din daga farkonta zuwa ƙarshenta, bima fihi min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallama, domin a cikin wannan sunnan akwai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma suka yi sunna illa har suke cewa babu wanda ya hana a wuce raka'a 11 sai malaman zamani. A halin ga sahabbai, ga masalama, ga sauran tabi'ai, ga malaman mazhabobi da yawa, da sauran malamai salaf da khalaf wanda suka goyi bayan raka'a 11. Wa hadha min na'am. Malam ya ce sun maƙalu, sannan malaman suka ci gaba da faɗi a wasu littattafai nasu cewa wada'anu fi hadhihi al-ummati min awwaliha ila akhiriha. Wai mu malaman salaf, ni Albani da sauran malamai yan uwana, mun ci gaba da yin suka ga mutanen farkon wannan zamani zuwa mutanen ƙarshen wannan zamani, muna cewa kai tsaye ba su yi daidai ba. Tun daga farkon zamanin manzo Allah sallallahu alaihi muka ta sukan mutane har zuwa yanzu, muna cewa ba su iya ba. Bima fihim min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin mutanen al'umman nan hatta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ciki. Wa hadha min iftira'atihim al-kathira alaina, wannan ya daga cikin ƙarerayin da suka gindaya, allati sabaqa tanbihu ala ba'dha fi risala al-ula, wanda faɗakarwa ya gabata dangane da ita a saƙonmu ta farko ta baya. Wa nahanu a narba bi anfusina an nuqabilahum bil mithl amalan bi adab al-islam. Sai dai mu an tarbiyyantar da mu da kawunan mu cewa mu mu'amalance su ne da misali ta hanyar mu'amala ta ladabi ta musulunci. Yadda suka yi mana ƙarya, mu ba za mu juya mu ce za mu musu ƙarya ba. Shine abin da malam yake nufi. To a taƙaice dai abin nan Ismail San'ani ya ce bid'a ne wuce raka'a 11. Su kuma malaman nan sun ce ai Albani ne kaɗai da mutanen zamanin nan suke cewa Biɗa ne in auce raka'a 11. Kaga kenan bai sun yi ƙarya kenan, ba su faɗi daidai ba, ko kuma a'a sun gangancin nuna ba su san wani magana da aka yi a baya ba, wanda kuma an riga an yi maganganu na malamai a baya akan wajibcin tsayawa akan raka'a 11. Qultu, sai ni nake cewa in ji Albani, wa sayati bayanu hadhihi al-faqra fi risala al-khassa bil bid'ah. Bayanin wannan maganan da muka yi na cewa biɗa ne wuce raka'a 11, za mu wasa a bayani a cikin littafin wanda muka ce za mu wallafa mai suna al-bid'a insha Allah ta'ala. Wa hasbuna al'ana an nudhakkira al-qurra bi qawli sahabi al-jalil Abdullah ibn Umar ibn Abd ibn Khattab radiyallahu anhu. Za mu wadata da ambatan maganar sahabi mai girma Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya kara masu yadda, ya ce kullu bid'atin dalala, dukkan biɗa kun bata ce. Wa in ra'a hannasu hasana, yake cewa ko da ko mutane sun ɗauka tana da kyau. Liyakunu ala bayyinatin min amri man yaz'amu annahu yansuru sahabati wa huwa fil haqiqati fi muqaddimati man yukhalifihim ila ma yanhauna anhu. Yace yayi wannan bayanin ne don masu biɗan su zanto suna fahimtan abin da ake nufi da biɗa, domin waɗanda suke riya cewa suna taimakon sahabbai, alhalin haƙiƙanin gaskiya ba sa taimakon sunnan sahabbai, balma suna gaba-gaba wajen saba ma sahabban da kuma faɗa da sahabban ba su sani ba akan abin da kuma sahabban su karan kansu sun hana. Thumma la yaktafi bidhalika hatta yattahimu ad-du'ati ila al-amali bis-sunnati bi mukhalafatihim وهم في الحقيقة من أتبع الناس لهم حين يصح السند عنه. Yace sannan kuma mawallafin littafin nan bai wadata da wa'ican bayanan ba, sai ya wuce ya ci gaba da maganan cewa yana tuhuman malamai masu da'awa don sun yi aiki da sunna, ba kuma don komai ba sai don an saba masu. A halin a hakikanin gaskiya wa'incan malaman da suke ƙoƙarin riko da sunnan su suka fi kowa bibiyan sunna da kuma aiki da ita da abin da ya inganta, domin idan isnadi bai inganta ba, ba sa aiki da shi. Kamata bayyana yana ga mai karatu mai albarka a daga sako na farko a yadda muka yi magana. Sai idan mun taba sako na farko, ina ga a can farkon littafin mun yi magana akan malam ya wallafa saƙonni kaman guda biyar wanda ya yi su jeren giya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Wa'innan saƙonnin kamar da nake komawa zuwa ga wajen, akwai wannan littafi na salatul tarawih, akwai salatul idaini fil musalla, akwai albid'a, akwai tahdhirul masajid, akwai at-tawassul. To wannan salatul tarawih ita ce saƙo ta farko wanda take magana akan raddi ga dukkan waɗanda suke sa'a ma sunna akan abubuwan da malam yake ta magana akan su ɗin. Mun riga mun yi wannan bayanai ɗin a baya, kuma bayanai ne masu mahimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Na. So a nan wayannan su ne bayanai na wasu daga cikin malamai, ɗaya cikin 10 ko ɗaya cikin 1000 waɗanda suke cewa kada a wuce raka'a 11. Ba wai su Albani ne kaɗai suke cewa kada a wuce raka'a 11 ba. Wannan insha Allah ta'ala za mu taƙaita a nan domin lokaci ya yi. Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan gaba ta gaba. Amma dai mun ji ba su Albani ne suka fara wajabta tsayawa akan sunna ba. Mun ji cewa Imamu Malik ibn Anasin Yana daga cikin waɗanda suka wajabta a tsaya akan sunna, kamar yadda Imam Suyuɗi ya ambata a cikin littafinsa Al-Masabih fi Salati Tarawih, wanda shi ma ya rawaito ne daga cikin maganganun Imam Al-Juri, wanda shi ma ya tabbatar da Imam Malik ma ya bid'antar da wanda ya wuce raka'a 11 ko 13, kamar yadda bayanin ke nunawa akan cewa har yana tambaya akan bai san me yasa wancan bawan Allah yake wuce raka'a 13, yake raka'o'i da yawa ba. Sannan mun ji cewa a cikin littafinsa Sharhu Turmidi ya kawo haka, mai nuna cewa duk wanda ya aikata haka haƙiƙa ya kauce ma sunna kuma ya aikata abin da bai da asali. Sannan ya kawo maganan Ismailu San'ani a cikin littafin Subul Salam, mujalladi na 2, shafi na 11 zuwa 12, shi ma inda ya ce walaysa fil bid'ati ma yumdah. A ƙarshe yake cewa domin shi an saraka 20 din biɗa ne, bal kullu bid'atin dalala, kice dukkan ma wata biɗa bata ne. To na yanzu yana cewa ne duk wanda ya raka 20 to ya aikata bata. Kaga yanzu ya tabbata cewa ba Albani ne kadai ya tsayo akan akwai malamai da yawa waɗanda suka riƙe raka'a 11, kuma akwai su da yawa ba waɗannan kaɗai ba. Insha Allah gobe za mu shiga daf'u shubuhatin wa ta'i, tunkuɗe da kuma kawar da dukkan wata shubaha da soke-soke da ake mana saboda mu faɗi gaskiya. Wato duka wannan zai nuna maka cewa lallai yana da mahimmanci ka sani duk lokacin da ka zo ƙoƙarin raya wata sunna ko faɗakar da mutane wani abu da suka gafala ko suka manta, ko faɗa musu gaskiya akan abin da wasu malamai suke faɗi wanda ba daidai ba ne, to za ka fuskanci irin wannan soke-soken da zage-zage. A wannan zamanin sai a ce maka ma ai kai ɗan shege ne, iyayenka ma ba a san su ba, a kai ɗan bariki ne kawai, ka gama barikancinka ne sai ka zo kawai ka ɗan fara karatu ka san larabci sai kuma ka zo kana yaƙan malamai. Duk za a kawo maka irin wannan soke-soken a wannan zamanin. To shi ma Albani, ka duba babban malami mai ilimi irin Albani, amma shi ma an soke shi da soke-soke kala-kala. Nan yana so yanke shubuhohi da soke-soke da aka yi masa akan wannan matsala ta raka'a 11. Kuma bayanan nashi suna da kyau, ba ba su da kyau ba, suna da muhimmanci, ba ba su da muhimmanci ba. Dalili, saboda zai iya a dinga yaɗa ƙarya, ana rubuta ƙarya a littattafai a kansa, alhalin ba haka bane. In ya mutu a ci gaba da kallonsa da wannan abin, ba a san cewa ba gaskiya bane. Shi yasa zai yi wa'annan bayanan dan kai ma kila ko wani labari ya iso gare ka na zagin Albani ko sukan shi a wani gefe akan irin wannan matsalan, to don ka ji gaskiyar magana kuma gane cewa abin da suke faɗi ba daidai bane. Nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.